Gargajiya kenan. Kasan shi ɗan gargajiya da kawai abin da ya gani a gidansu shine. To babanka annabi ne? Kawai in ka ga abu a gidanku shikenan dan a gidanku ne ya zama addini. Da yawan 'yan bidi'an nan ka lura in sun fito suna kare bidi'a da ka samu 'yar gida ce. Kawai don babansa ya mutu akan abin shi ma sai fito yana kare abu. To yanzu in ban yi wannan ba kenan babana batacce ne. Babanka can Allah ya gafarta mishi, amma ka dawo ka bi sunna. Eh, ka zo ka bi sunna. Allah ya ji kan babanka da rahama, Allah ya ji kan babanka, amma ka zo ka bi sunnar Manzon Allah, don babanka ba annabi ba ne, ba a mishi wahayi. Suka ce haka muka samu iyayenmu suna yi. Sai ce musu,
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون.
Qala afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamun. Yace to bari na gaya muku, kun ga waɗannan abun da kuke bauta da ku da iyayenku da kuka ce kun same su suna bauta musu?
فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Fa innahum aduwwun li, ya ce na ƙi su, na tsane su, illa rabbal alamin. Yace wadda na riƙe kawai Allah ubangijin talikai. Karatun ya fito ko bai fito ba? Sai ya ce musu,
الذي خلقني فهو يهدين.
Allazi khalaqani, shi ya halice ni, fa huwa yahdin, kuma shi zai shiryas da ni.
والذي هو يطعمني ويسقين.
Wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, shi yake ciyar da ni, shi yake shayar da ni.
وإذا مرضت فهو يشفين.
Wa idza maridtu fa huwa yashfin, in ba ni da lafiya shi zai ban lafiya. To akwai wani abu da ya rage?
والذي يميتني ثم يحيين.
Wallazi yumituni thumma yuhyini, shi zai kashe ni, shi zai tayar da ni.
والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
Wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin, ya ce kuma shi nake kwaɗayin ya yafe min laifuffuka na da kurakurai na ranar alkiyama. Jama'a, ina dai kun ji a kisar Annabi Ibrahim nan duk alherin an dunkule su, kuma an ce duka na Allah ne. Huwa yut'imuni wa yasqin wa idha maritu fa huwa yashfin. Ba an gama ba? To akwai wani abu a hannun wani? Ka kalli mutanenku da masu arzikinku, masu alkhairin cikinku. Idan akwai wani da ya kai matuƙa wajen alkhairi zuwa ga bayin Allah, mota ya baka, me ya baka, gida ya baka, jari ya baka, za ka samu wani a Nijar yana da jarin kuma bai san wannan din ba. Yanzu ya nuna wannan ne yake baka? Duk abin da mai gidanka ya maka, da ka samu wani ya mallaki wannan abun kuma shi bai san ma mai gidanka ba. Kenan kai din in ba mai gidanka ba za ka samu ba? Da ka samu, da ka samu. Ka riƙe Allah. Ka san akwai wani dattijo da na ga ɗan makɗaɗinsa haka a Facebook, yana ba da labarin shehunansa da karamominsu. To wai tafiya ta haɗa shi da ko wani muridinsa ne ko wani almajirinsa ne, yana ba da labarin shi wancan shehin kenan ko waliyin. Sai ce mishi to za mu shiga ruwa. Idan ka ji na ce ya Allah, kai kuma ka ce shehuwa ne. Shehuwa ne? Shehu Nasiru. In ka ji na ce ya Allah, kai kuma ka ce Shehu Nasiru. Wai ana tafiya, ana tafiya. In ya ce ya Allah, wannan muridin shi sai ya ce Shehu Nasiru. In ya ce ya Allah, Shehu Nasiru. Wai sai shedan ya zo, wai sai ya ce mishi kai wannan zai batar da kai, yaya yana kiran Allah kai kuma kana kiran Shehu Nasiru? In ya ce Allah, kai ma ka ce ya Allah. Wai shaidan zai batar da shi. In gaskiya ne shaidan ya faɗi haka, ai wannan shaidan ne shiryar da shi yayi. In dai kissar haka ta tabbata, wallahi shaidan din gaskiya ya nuna mishi. Balle ma wallahi labarin zuki ta mallame. To wai shi kenan, wai ana cikin tafiyan shi kenan, yana zuwa ya ce ya Allah, sai wannan ma ya ce ya Allah, kawai sai ya nitse a ruwa. Dan Allah akwai girmama Allah a nan? Mutum ya kira Allah ya shiga wahala, ya kira wani Allah ya tsira.
Wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
To ka ji fa ayin Qur'ani ƙarara. Allah ya ce amman yujibul mutarra iza da'ahu. Allah ya ce wa yake amsa addu'ar wadda ya shiga halin kakani kai in ya kira shi, wa yakshifu su'a, ya yaye matsalar da aka shigan, wa yaj'alukum khulafa al-ardi, ya sanya ku wadda ke sanya ku kalifofi a bayan ƙasa. Allah ya ce ai ilahum ma Allah. Allah ya ce yanzu akwai sa'ana, akwai wani abin bauta tare da ni? Allah ya ce to duk matsalar da aka shiga in an kira ni nake yayewa. Ya zaka ce wai in an kira Allah ne ake shiga matsala a kira wani, wai saboda shi martabarsa bata kai a lokacin ya kira Allah direct ba? Jama'a mun fahimta? Allah ya ce kul hasbi Allah, ka ce Allah ya ishe ni. Alaihi yatawakkalul mutawakkilun, ga Allah duk masu dogaro suke dogaro, ba ga wani Allah ba. Sai Allah ya ce
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Kul, Allah ya ce ka ce ya qaumi i'malu ala makanatikum, ya ku mutane na ku yi aiki a matsayinku. Kullun ya amalu ala shakilati.
قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا.
Ma'anansa ɗaya da faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur.
فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر.
Allah ya ce kul ya qaumi i'malu ala makanatikum, ka ce ya ku mutane na ku yi aiki akan matsayinku. Inni amil, haka ne ko? Inni amilun, ni ma ina aiki akan matsayina. Idan mutum ya ce ba zai yi imani ba, ya ce ba zai bi Allah ba, ba zai bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, Allah ya ce je ya yi abin da ya ga dama. Shine ma'anan faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Qul kullun ya'malu ala shakilati, kowa ya ɗauki hanyar sai. In dai kace ba za ka bi Allah ba, Allah ya ce to dubi duk hanyar da ta maka bi, akwai dai ranar kin dillanci. Inni amin, ni ma ina aiki akan hanyata. Fa sawfa ta'lamun, Allah ya ce da sannu za ku sani. Man ya'tihi azabun yukhzihi, wane ne azaba za ta zo ta walakanta shi, ta kaskantar da shi, wa yahillu alaihi azabun muqim, azaba madawwamiya ta sauka akan shi. Wannan shine sakamakon duk wadda ya bin Allah ya kafirce ma Allah. Kaskanci da walakanci da azaba madawwamiya.